بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa wannan cikar ni'ima da Allah ya nuna mana a yau a daidai wannan lokaci a wannan masallacinmu na Masjidud Da'awa. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode, mun gode Allah, Allah ka ƙara mana. Abu na farko, bayan godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda muna cike da farin ciki game da buɗe wannan masallaci namu mai albarka na Masjidud Da'awa, wadda yake wannan farfajiya na titin Federal Low-Cost Open University. So wannan masallaci ci gaba ne kuma haske ne wa musulunci, ci gaba ne ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ci gaba ne wa al'umma baki ɗayanta. Insha Allahu zai zama dalili sanadi na kowane irin alkhairi a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana. Muna kuma ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biyu, muna godiya ga shi ɗan uwa Alhaji Abdulmumini Ɗan Lawal, wadda ya tsayuwan daka tun daga farko har zuwa ƙarshe ganin wannan masallacin ya tabbata. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairansa. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a kansa ranar alkiyama. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya da imani. Wannan aiki Allah ya sa sakamakonsa ya zama gidan aljanna. Allah kuma ya sa ba zai koma da baya ba. Ina addu'a da fatan alkhairi da kuma godiya ga 'yan uwa malamaina da kuma sauran ɗalibai da abokai da mutanen anguwa wadda aka haɗa hannu wajen shawarwari da kai kawo ganin wannan aiki ya tabbata. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi.